Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji da ya ba mu damar halartar wannan taro mai muhimmanci na bunƙasa harshen Hausa wanda cibiyar ta shirya. Muna kuma godewa shugabannin ƙungiya da suka gayyace mu. Wannan girmamawa ce a gare mu. Muna sane da cewa wannan taron na yau shine na shida da wannan cibiya ta gabatar domin yabawa marubutan da suka yi fice wajen wallafa wani sabon talifi akan Hausawa da al'adunsu. Don haka muna yabawa wannan cibiya bisa ƙoƙarinta na harshen Hausa, na raya harshen Hausa. Muna fata za su ci gaba da wannan aiki na alhairi mai muhimmanci da gaske. Kuma mun ji daɗi da aka gayyato Shehun Malami Farfesa Aliyu Bunza domin gabatar da takarda kan Hausawa da al'adunsu. Lokaci da na fara haɗuwa da Farfesa ya kai shekara 4 ko 5 a wani taro ya muƙala irin wannan. Mun ji daɗin da Ubangiji ya ni'imta mu da irinsu. Kuma duk da na daɗe ban gan shi ba, nakan bibiyi abubuwansa da yake yi, kuma muna farin ciki da abubuwan da yake gudanarwa. Mun tabbatar kowa a nan zai ƙaru ƙwarai daga ruwan ilimi da shehun malami zai kwaranyo mana a wannan taro na yau. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba shi ikon ci gaba da bayar da irin wannan gudunmawa, ya azurta mu da irinsu a ƙasar nan tamu. Mun yaba da ƙwazon mutanen nan uku da suka yi fice a talifan da suka yi. Fata kuma wannan girmamawa da aka yi musu a yau za ta ƙara musu ƙaimi wajen ƙoƙarin ci gaba da rubuce-rubuce irin waɗannan. Kuma ragowar masu rubuce-rubuce ma za su ci gaba da ƙwazo don samun nasara a nan gaba. Mun yi murna da farin cikin ganin cewa dukkanin waɗanda suka yi nasarar nan mata ne. An ce biyu daga cikinsu daga Kano suke. Ba zan ɗora wata kalma kai ba, kada wani abu ya biyo baya. Ba za mu kammala wannan jawabi ba, ba tare da godewa mai girma Janar Aliyu Muhammad Gusau ba, da yake bayar da gudunmawarsa kuma yake ba da lokacinsa wajen kafuwar wannan cibiya da kuma ci gabanta. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya ƙara bijiro mana irinsu don yin irin wannan aiki mai alkhairi. Daga ƙarshe muna gode wa dukkan waɗanda suka halarci wannan taro. Kamar yadda na faɗa, gayyata da aka yi min girmamawa ce a gare ni domin daraja ta magabata. Allah ya kyautata makwancinsu. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Damina da ta gabata, Allah ya sa abin da muka shuka. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.